Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Dacewa, wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce zama Jamal yayi akan gado tare da rungume Nisa tsam a jikinsa, dan shi ma tuni jikinsa yayi wani irin sanyi kamar zazzaɓi na neman kama shi. Gangame shi ta yi tare da ƙara shigewa jikin nasa saboda kamshinsa da ya ƙara saukar mata da zazzaɓi saboda mugun kewarsa da ta yi. Lafiyayyen body contact suka samu saboda shi ma dogon wandon bacci ne kawai a jikinsa, babu riga, ita kuma towel ne kawai a jikinta. Nan take gangar jikinsu ta karɓi matuƙa da hakan, har sai da ya ji zazzafar lafiyayyar buƙata ta taso masa irin wadda bai taɓa ji ba. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shafa fuskar ta yayi, idanuwansa a limshe saboda ƙoƙarin danne buƙatarsa da yake sanyi. Duk da yanayin da yake ciki, baya son kusantar ta tana cikin wannan yanayi na damuwa. Shiga jikinsa ta kuma yi sosai, tana ƙara ƙanƙame shi. Numfashinta na sauka a hankali saboda zazzaɓin da ya fara sakinta. Duk inda ya so dannewa kasawa yayi saboda zuciyarsa da ke galabaice da kasancewa tare da Nisar. Shinshinar ta ya fara yi tare da zame towel ɗin jikinta ya jefo ƙasa, yana ware jajayen idanuwansa a jikinta. A galabaice ta buɗe idanuwanta ta sauke su fes a fuskarsa tare da girgiza masa kai saboda ba ta da ƙarfin magana ko kwacewa daga abin da ta ga yana shirin aikata mata. A hankali ya hauyi mata kiss a baki tare da limshe ranannin idanuwansa. Wani mugun zazzaɓi ne ya rufe ta mai ƙarfi, jikinta ya ɗau rawa, banda wahalallen numfashi babu abin da take saki. Hawaye ma tuni suka kafe mata saboda ba ƙaramin azabtuwa ta yi a hannun Jamal ba. Zazzaɓin ne shi ma ya kama shi sosai bayan ya gama making love ɗin da ita, ya gangame ta, jikinsa na rawa, yana sauke numfashi har tsawon wasu lokuta, sannan ya ji sauƙin yanayin. Ya ɗauke ta cak ya kai ta ban ɗaki. Wanka ya mata saboda ita har lokacin zazzaɓi ne sosai a jikinta, ko hannunta ba ta iya ɗagawa. Canji zanin gadon yayi, ya kwantar da ita tare da rungume ta, ya lallaɓe su bayan ya rage musu ƙarfin AC. Da asuba da ƙyar ya lallaba ya ƙara yi wanka, sannan ya nufi masallaci yana jin wata nutsuwa. Haske da kwanciyar hankali na ƙara shiga zuciyarsa. Har gari yayi haske bai dawo ba, kai tsaye barrack ya nufa saboda kiran da aka yi masa na cewa kafar zai ta ruɓe sun yanke. Ita kuma Aisha suna tunanin kwakwalwarta ta samu matsala saboda banda sumbatu babu abin da take yi. Nisa kuwa sai ƙarfe 9 ta tashi, da ƙyar ta lallaba ta saka hijab ɗinta, fuska kumbure ta nufa cikin gidan. Babu kowa a falon, ta shige bedroom ɗinta, ta fada toilet, ta yi wanka, ta yi sallah, ta sanya doguwar riga tare da shirya kayanta tsaf a cikin akwatunanta. Ta zauna a bakin gado tare da rafka tagumi, siraran hawaye suka gangaro mata. Ta rantsa ido tana tunano yanayin daren jiya. Mikewa ta yi a hankali ta nufi bakin windo, ta tsaya tare da rungume hannuwanta, ta rufe idanuwa tana ƙoƙarin manta komai amma ta kasa, sai ma zafi da zuciyarta ta fara yi saboda tuno shi faɗin tsohon mijin wata ne, kenan ragowar Aisha ne ita za ta samu. Rinsa ido ta sake yi, sabbin hawaye masu zafi suka gangaro mata, zuciyarta na zafi. Ummi da Mami ne suka shigo, ta juyo a hankali ba tare da ta goge hawayen nata ba. Kallon ta Mami ta yi, Ummi kuwa akwatunan da ke tsaye ta kalla tana cewa, "Baby, lafiya kuwa na ga kaya a tsaye?" Matsowa ta yi ta riko hannuwan Ummi, murya a shaƙe ta ce, "Ummi, Mami zan bi, zan koma Abuja, ina buƙatar." Kasa ta Ummi ta yi cike da damuwa a fuskarta ta ce, "Baby, bari na zaki yi ke ma kamar Ahmad, ga Jamal shi ma komawa zai yi, ga Khadija ita ma ta tafi ta bar ni." Hawayen idanta ta mayar tare da sakin murmushin ƙarfin hali ta ce, "Idan na hana ki tafiya ban yi miki adalci ba, don haka ki je, idan kin huta sai Jamal ya zo ya dawo da ke." Mami ce ta ce, "A'a, babu inda za ta je, tunda idan ma ta tafi me za ta yi a can ɗin, ga gidan mijinta." Kallon Mami Nisan ta yi tare da girgiza kai, idan tana kawo sabbin hawaye ta ce, "Mami, ki bar ni na je, wallahi zuciyata ba ta da sukuni yanzu, ina buƙatar matsawa daga nan ɗin ko da na ƙanƙanin lokaci ne." Ba da Mami ta so ba, Daddy ya ce a bar Nisa ta je kafin Jamal ya kuma dawowa. Sosai mama ta ji damuwa da kewar tafiyar Nisa saboda ganinta na ɗebe mata kewar Khadijarta.
Har suka isa airport, idanuwanta a lamshe suke, zuciyarta na tsananta zafi saboda har lokacin bai dawo ba. Haka zuciyarta ta ayyana mata yana gurin su Aisha, wato har yanzu ita ce a gabansa kenan. Takaici da bakin ciki ne suka shige ta a hankali na yadda ya samu damar ta ya kusanta da ita. Da yamma jirgin su ya sauka Abuja, Nasir ne ya zo ɗaukar su. Har suka isa gida bata yi magana ba, sai ma ciwon kai da zazzaɓin da ke neman rufe ta na zuciyarta da ta kasa samun sukuni har lokacin. Tsaf bedroom ɗin nata yake saboda Asiya mai aikin su da ta gyara mata shi kafin isowar su. Wanka ta yi, bayan ta yi sallah ta fito ta ci abinci kaɗan ta zauna a falo, sai ga Samira sun iso. Nan dai suka koma bedroom suka hau hayaniya, duk da Sam ta kasa sakewa saboda yanayin rashin ƙarfin jikinta da kuma damuwar zuciyarta. Da daddare abanta da ya dawo tare suka ci abinci a dining cikin farin ciki. A nan Amira ta kwana tana lallaba ta saboda Sam ta kasa sukuni saboda zuciyarta da ke mata raye-raye akan Jamal da Aisha. Har dare bai ganta ba, ya kasa sharewa ya nufi bedroom ɗinta, ya ga alamar bata nan, ya fito falo. Ummi ta kalle shi tana zama ta ce, "Baby ta bi mami Abuja, mun yi ta kiran wayarka a kashe, shi yasa daɗin ku ya ce ta je, idan ka dawo sai a faɗa maka." Kallo ɗaya yayi wa ummin ya fice yana fiddo da wayarsa da ke ringin aljihun wandonsa cikin zafin zuciya na yadda za a bari ta tafi ba tare da an bari an ji ra'ayinsa ba. Da shirin bin jirgin safe na zuwa Abuja ya kwana, amma sai ga urgent emergency call daga UK. Ba dan ya so ba dole ya wuce UK ba tare da ko waya ya sami da ita ba saboda ko nambar bai da ita. Yanzu kimanin watanni 3 kenan da dawowar Nisa Abuja, kuma tsawon lokacin bata saka shi a ido ba ballanta na jin muryarsa. Sosai abin ke cin zuciyarta saboda tuni zuciyarta ta ayyana mata ya riga da ya dawo da matarsa, suna can suna sha'aninsu. Takaici da bakin cikin hakan yasa ta daure ta watsar da tunani da lamarinsa, sai dai ta yi wa kanta alkawarin ba za ta zauna da shi ba saboda ta fi ƙarfin ragin wata, kuma ƙarin abin haushin makaninta. Ta ware sosai, sun shiga harkokin gabansu ita da Amira, har mantawa take da wani aure. Ta yi wani mugun fresh da haske mai kyalli, fatarta har wani yale-yale take yi. Haka ma ramarta ta ɓace, dirinta ya kuma fitowa, sai yanga da jan aji ya ƙaru don tuni ta koma nisar ta da. Mami da Samira har mamakin haske da kyawun da kullum take yi suke yi. Amma kasancewar hutu da kwanciyar hankali ya kama ta, hakan yasa suka ci gaba da al'amuransu kawai. Wasu lokutan tunaninsa na cin zuciyarta sai ta share kawai, duk da Amira kullum cikin maimaita mata zance ɗaya take yi. "Nisa, kishin Jamal ke wahalar da zuciyarki wallahi." Zancen na matuƙar ƙona ranta, shi yasa take ƙoƙarin watsar da duk wani tunaninsa da al'amuransa, ba wai dan ta cire sharanta ba. Bikin Amira da Yusuf ya matso sosai, sun dukufa gurin sha'anin hidimar biki, dan biki ne na wayayyin 'yan bokon ango da amare. Ranar kamu tun safe suka je Blue Rice Beauty Parlor. Tunda suka isa, Nisa ta ga robar farar Habib Yogurt a hannun wata kyakkyawar budurwa a gurin. Nan ta ji duk hankalinta ya tashi, furar take kwaɗayin sha. Kallanta Siyama ta yi, ta ga ta tsoke fuska, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Ni yaya ne na ga sai ya mutsa fuska kike yi?" Ƙaramin tsaki ta ja a hankali ta ce, "Wallahi tunda na ga furar nan na ji yunwa nake ji sosai." Asmi ta kalle ta tare da yar dariya ta ce, "Kai ni yaushe muka gama cin abinci muka fito? Kuma na gama sosai kika ci abincin nan, dan ni har tsoro kika bani." Murmushi Amira da ake wa gyaran kai ta yi ba tare da ta ce komai ba, saboda ita dai ta ga abin da ta hango. Da kyar ta ga an gama musu komai suka fito daga gurin, da kanta ta karɓi direban ɗin daga Siyama, kai tsaye Habib Yogurt ta nufa da su. Tana fakin ta fita da kanta ta shiga, sai ga ta fito da robobi kusan guda shida. Kallon mamaki suka bita da shi, ta mika wa Siyama ki, ta koma baya gurin Asmi saboda Amira ce a sit ɗin gaba. Kafin su kai gida ta shanye roba biyu a mota. Suna isa ma bayan ta ci abinci sai ta kuma ƙara wasu biyun. Cikin tsoro Siyama ta ce, "Nisa, wannan furar mai zaƙi ba kya gudun idan kin zo period ki sha wahala?" Asmi na ƙoƙarin cire rigarta ta ce, "Ni ma dai haka na gani, kuma ma da ai ba ta shan waɗannan abubuwan haka." Shiru ta yi tare da ajiye robar farar da ke hannunta, zuciyarta na tsinkewa don sai da Asmi ta yi maganar period sannan ta tuna wancan watan fa ba ta yi ba. Kallanta Amira ta yi cikin tsokana ta ce, "Iye Nisa, ni fa ina tunanin ciki ne da ke." Farar bakinta ce ta sarke ta, a gigice ta saki tari tare da miƙewa ta faɗa ban ɗaki saboda kamar har da amai za ta yi. Kallo suka bi ta da shi gaba ɗayan su tare da sakin dariyar farin ciki da tsokana. Kasa man ta yi ta tsaya a gaban madubin ban ɗakin tana kallon fuskarta, gabanta na tsananta bugu don har wata rawa jikinta yake yi. Hawaye ne ke son gangaro mata, ta danne idanuwanta da suka kada suka yi jajir. Da gaske ciki ne da ita? Cikin Jamal a jikinta?
Cikin ƙaninta? Girgiza kai ta fara yi da ƙarfi tana cewa, ba zai yiwu ba, ba zan bari kowa ma ya san da wannan abin kunyar ba a gare ni. Zubar da shi zan yi ba tare da ma an san da shi ba, dan wallahi ba zan zauna da sauran mijin wata ba. Ta yaya ma za a ce ina da ciki bayan so ɗaya ne kawai? Ɗaure fuska ta yi ta fito daga ban ɗakin tare da ficewa daga bedroom ɗin ba tare da ta kula su ba, ta nufi bedroom ɗin momin Amira. Don tun jiya suka dawo gidan, sai an gama biki za su tafi kamar yadda suka yi lokacin bikinta. Kimanin ƙarfe 5 aka tafi gurin kamu, biki yayi daɗi yayi kyau tare da tsari. Haka ma 'yan matan amarya ba ƙaramin burgewa suka yi ba, saboda kowace ka kalla ba za ka so ɗauke idanuwanka a kanta ba. Nisa kuwa kusan ma ta fi burge kowa, duk da jikinta a sanye yake da zancen cikin nan, idan ta tuno gabanta mummunar faɗuwa yake yi. Da daddare ma kafin su kwanta sai da ta kira Nasir a waya ya siyo mata fura ya kawo mata, sannan ta sha ta kwanta abinta. Washe gari walima aka yi ita ma cikin jin daɗi da tsari. Ana yi gobe ɗaurin aure aka shirya haɗaɗɗiyar dinner. Amarya ta sha kyau har ta gaji cikin jajayen kaya. Haka ma aminanta su uku ankon wani tsadaddan dark blue dryless suka yi, sun sha kyau kamar ba su ba. Kasancewarta ta fi su haske. Hakan ya sa kalar ta fi mata kyau sosai, ta fiddo mata da tsantsar kyawunta da hasken fatarta. Ango Yusuf da abokanansa ma babu sauƙi, don su ma duk 'yan jin kai ne. Ba ma kamar uban tafiya wato Jamal da ya iso da yamma, don ko Lagos bai sauka ba, kai tsaye Abuja jirgin sa ya sauka daga UK. Ko da ya iso gidan bata nan, tana can gidan sa Amira, don haka san bata san da zuwan nasa ba. Bata ma saka ran wai zai zo bikin ba, duk da ta san shine aboki mafi kusanci da Yusuf din. Zaune yake cikin motar Yusuf yana waya da Ummi a hankali, sai ka ce wani mace saboda yadda maganar ke fita da kira bakinsa. Isowar amarya gurin da tawagarta duk bai sa ya fito ba, ango kam kama hannun amaryarsa yayi suka shige aka fara sha'ani. Sun fi minti 20 da shiga sannan ya fito ya shiga gurin. Fuskar nan babu yabo babu fallasa, amma sai sheƙin kyau, hutu da kwarjini fuskarsa da fatarsa ke yi. Dan tuni yan matan da suka lura da shi suka fara haɗiye yawu. Table ɗin friends ɗinsu ya nufa ya zauna ba tare da ya ɗago ba. Wayarsa da ke ringing ya ɗaga tare da haɗe fuska da ya ga Yusuf ne ke kiran. Cikin tsokana da dariyar keta ƙasa ƙasa Yusuf ya ce, kafin a zo dinner ɗin nan hankali na san ba a kwance yake ba, saboda kana gane min kyawun 'yar amaryata. Sai gashi matarka Nisa ta fanshe ni, don ga alama kallon akan ta ya sauka. Don haka nake son miƙa maka godiya ta. Ɗago kai yayi, Allah ya sa kallo ɗaya idanuwansa suka sauka a kanta. Tana zaune a kan tebul ɗaya ita da Siyama, Asmi sai kuma Tahir tsohon saurayinta da ke kusa da Siyama suna soyewa. Ita da Asmi kuwa sai dariya suke musu. Yana ta ci uban ado sai kyalli take ya sa gabansa bugawa. Ya rantsa ido yana jin zafin ganin Tahir a gurin da matarsa take. Miƙewa yayi ya nufi tebul ɗin. Bata lura da mutum ba sai ji ta yi an riƙo hannuwanta. A razana ta ɗago idanta ya sauka a kansa. Gabanta ne ya yi mummunar bugawa na ganin bazatar da ta yi masa. Ga wani mugun kwarjini da kyawu da ta ga ya ƙaro. Murmushin ƙarfin hali ya sakar musu gaba ɗaya tare da gaisawa, sannan ya ta suka fito. Suna isa bakin mota ta fuske hannun tare da ɗauke fuska. Ƙura mata ido yayi yana mamakin haske da kyawun da ta ƙara, musamman ma cikowar da ta yi. Ganin ta ƙara tamke fuska tana ƙoƙarin juyowa ta koma, yayi saurin riƙo ta tare da jawo ta. Ya saki murmushin da ya sa ta ƙura wa fuskarsa ido. Hura idanuwanta yayi a hankali sannan ya kai bakinsa daidai kunnenta a cikin wata murya da ta kashe jikinta ya ce, "Baby, haka ake ɗaure wa miji fuska bayan ya dawo daga tafiya mai tsayi?" Sake kallonsa ta yi cike da mamakin sunan da ya kira ta da shi, don Ummi kawai ke kiranta da baby. Jawo ta yayi ya haɗa da gefen jikinsa, ta zame tana yamutsa fuska saboda abin kunya ne zai tabbata a gare ta idan ta bari ya ci gaba da rabarta. Don haka kawai take jin daɗi da nutsuwa idan jikinsu ya haɗu da juna, wanda babu shakka ta san aikin cikin jikinta ne. Riko hannunta yayi ya buɗe mota ya saka ta, sannan ya zagaya ya shiga ya tayar suka bar gurin. Kin tambayarsa ina zai kai ta ta yi tsabar muskilanci. Da yake shi ɗin oganta ne a fagen muskilanci, sai ya ci gaba da driving ba tare da ya kuma magana ba. Sai siririn murmushin da yake saki cikin kwanciyar hankali. Ganin ya kama hanyar barin gari da ita yasa ta kalli gefensa a kaikaice ba tare da ta ce komai ba, don ba ta jin za ta iya yi masa magana don ya ji daɗi. Haka ya fi so shi ma, don haka sai ya ƙara wa motar gudu don ganin ta fara hamma alamar bacci. Kimanin ƙarfe 10:30 suka shiga Kaduna, don dama a nan za a zo a ɗaura auren gobe da safe. Tuni ta yi bacci ita duk da uwar yunwar da ta gama a zalzalarta. A wani babban hotel ɗin da ke bypass ya kama babban ɗaki, ya ɗauko ta cik ya shigo da ita saboda kasancewar gurin na manya ne babu mutane da yawa. Kwantar da ita yayi ya gyara mata kwanciya ya fito ya dawo ƙasa. Babban boutique ɗin da ke cikin gurin ya shiga ya yi musu siyayyar tsala-tsalan kayan sakawa da kayan bacci.
Sai da ya yi wanka ya shirya cikin wasu kayan bacci farare kal, amma dogon wandon kawai ya saka, bai saka rigar ba, saboda ɗabi'arsa ce saka dogon wandon bacci kawai ba tare da riga ba. Odar abinci ya yi, ana knocking tana farkawa, ta miƙe zaune a tsakar gadon tana mutsutsuka ido, saboda wata muguwar wahalalliyar yunwa ce ta tada ta. Tasowa ya yi daga kujerar ya zo kusa da ita ya zauna tare da riƙo hannunta ɗaya yana kallonta. Abincin da aka ajiye take kallo, hanjinta har wani kuka suke yi. Zamewa ta yi ta sauko daga kan gadon ta zauna a gaban abincin ta fara dubawa. Ta ga gasasshen kifi ne da chips da plantain da kuma ketchup, sai kuma ruwan kofi da toasted bread. Chips ɗin ta hau ci sai da ta cinye shi tas, ta ji bata ƙoshi ba. Ta cinye yanka uku na gasasshen biredi. A na hudun ne ta ji zuciyarta ta fara tashi, amai na ƙoƙarin zuwar mata. Ta miƙe da gudu ta nufi wata ƙofa wacce ta tabbatar ta banɗaki ce. Tashi yayi ya bi ta cikin banɗakin cike da mamakinta, dan shi ba ƙaramin mamakin cin abincin nata yayi ba. Amai ta yi sosai har ta galabaita. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta yi wanka bayan ya fito daga banɗakin. Ɗaure da towel ta fito tana jirin aman da ta yi. Riƙo ta yayi tare da haɗa ta da jikinsa yana cewa, "Baby, sorry, kin ji?" Zamewa ta yi ta zauna a bakin gado tare da kallonsa, idon tana kawo hawaye ta ce, "Ni fa wallahi wata yunwar nake ji sosai, ba zan iya bacci ba." Zama yayi kusa da ita tare da shigar da ita jikinsa, ransa na ayyana masa wani abu ya ce, "Kar ki damu, zan ƙara yin oda yanzun nan." Ta ce masa, "A'a, ni furar Habib nake son sha saboda ita ce za ta fi ƙosar da ni." Rungu mata jikinsa yayi tare da saka hannunsa ɗaya ya ɗau wayarsa da ya kashe ya kunna. Wani ƙanin Yusuf ya kira ya faɗa masa tare da tura masa nambar Jamal da kuma hotel ɗin da yake. Lafewa ta yi cikin jikinsa don dama gangar jiki na so, zuciya ce kawai ke hanawa. Shafa gyararren gashinta yake a hankali yana kallon wani shiri a TV. Kiransa yaron yayi ya faɗa masa ya zo, shi kuma Jamal ya faɗa masa nambar ɗakin, sai gashi ya kawo har roba biyar. Jamal ya bawa yaron kuɗi masu yawa, shi ko ya wuce yana ta faman zuba godiya. Zama ta a tsakiyar gadon ta fara sha, har wani limshe idanuwanta take yi tana murmushi. Shi ko zama yayi yana kallon yadda take sha, nan ya ƙara ƙura mata ido. Ya ga gaba ɗaya surar jikinta ta canja, komai nata ya cicciko. Roba biyu ta shanye tas, sannan ta sauko ta yi miƙa tana jin wani farin ciki a ranta. Rigar baccin da ya siyo mata ta ɗaga za ta saka, ta ga ikon Allah, ba wai dan ba za ta iya saka ta ba, hasali ma ta fi son irinsu, sai dai ba ta jin za ta iya saka ta ya gani, dan da ita da babu duk ɗaya. Ɗauke kansa yayi ya zuba kofi ɗinsa yana sha har ya gama ya yi shirin kwanciya. Ita kuwa tana tsaye da rigar a hannu tana ayyana rainin wayo irin nasa. Tana yayarsa amma ya siyo mata irin wannan sexy rigar don ta saka masa. Rage wutar ɗakin yayi tare da isowa bayanta. Ya jawo ta jikinsa ya zuro kansa ta wuyanta cikin kashe mata murya ya ce, "Kina kunyar saka min ita ne ko kina buƙatar na sa miki da kaina?" Zame towel ɗin ya hau ƙoƙarin yi, ta yi saurin juyowa ta shige jikinsa saboda towel ɗin har ya riga da ya zame ƙasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.